Na san mutane da yawa ba su sani ba, kuma mutane da yawa ni sun yi min magana a kai akan abin da ya shafi wannan labarai da an yi min tambayoyi a kai. To yau zan nuna muku yanda ake iya gane labarai yaushe aka yi su, domin mutum ya iya gane cewar labaran na gu kaza ne da na gu kaza. Ma'ana dai akan iya cin kacibis a kiraye-kirayen ni da na samu da labari wanda zaka ga kai labarin bai je gurinka ba, maybe sai bayan wata ɗaya ko wata 2 ko sati 2 da yin labarin, sannan algorithm ɗin TikTok ya tura maka shi, sannan kai ka gan shi. Wanda kuma maybe tun wata 2 ko wata ɗaya ko sati ko shekara ma aka yi labarin. To mutane sai suke complain akan maganar time, lokaci kenan, da date. Especially ma date kenan, yaushe aka yi wannan labarin. Kuma wasu suka in sun ga labarin, musamman sun yadda da labaran da ake, amma kuma a lokacin da su suka ga labarin su suke ganin lokaci ne da an riga an wuce wannan babin. To abu na farko shine, a matsayinka na mai saurare kuma mai kallo, idan ka ga labari za kana jinsa za ka gane cewa eh, wannan abin ya faru recently. In baka iya ganewa ta haka ba, ma'ana you are not aware akan abin da yake going on, abin da ya shafi abubuwan al'amuran yau da kullum. So abu na ɗaya da zaka fara yi wajen gane labari, a ƙasan labarin akwai date. Za ku ga date a rubuce a wurin. Idan babu date a nan, to abin da za a yi, the simple way shine, mutum kana ganin labari kana kokonto cewar yaushe aka yi labarin nan, kan profile za ka shiga inda wannan hoton mutum yake nan, za ka danna ka shiga profile ɗin shi. Kana shiga cikin profile ɗin mutum za ka ga gaba ɗaya ayyukansa kamar haka da kake gani, duka ayyukan da mutum ya yi. To kana danna bidiyo ɗaya, idan ya buɗe za ka je ƙasan bidiyon kamar haka kuna kallo. Kana zuwa ƙasansa ga date nan zai nuna ma, gashi nan awa 1 da sa wannan labarin, awa 2, awa 8, awa 12, awa 20 da jiya aka sa shi, wanda ke nan 2 days, 3 days, har za ka gani 11 ga watan 12, 12 ga watan, gashi nan date, zai baka date ɗin. Amma shekara ne zai rubuta ma a year ago zai rubuta maka. Wanda wannan shine hanya mafi sauƙi idan har a cikin labarin baka ji an faɗi cewar ran kaza ga watan kaza ba. Domin waɗannan hanyoyin guda uku, na farko, in kai baka iya tuna wannan abin ga lokacin da yake faruwa ba, baka da masaniya a kai, to sai ka duba ka shiga profile ɗin mutum, shine hanya ta biyu mafi sauƙi, sai ka gani a nan zaka ga date ɗin yaushe aka yi shi. Abu na uku kuma, zaka iya wato ji a cikin labaran ma an ce ran kaza ga watan kaza aka yi. To wannan su ne dai amsoshinku. Misali, wannan shine kamar duk wani ɗan jarida ya sani, yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake tantance labarai. A matakin farko ma, idan ka ga labari ka karanta headlines ɗinsa ko ka ji shi, za ka fara duba yaushe aka yi shi. Kaga kamar a nan misali ga wannan jaridan BBC, kaga ga time, awa kaza kenan da ya wuce ko kwana kaza. To kowace jarida haka in ta rubuta, in ta ɗora labari, haka za ka gani, ko dai ko year ko waye, duka za su rubuta a nan wurin. To daga wannan za ka iya gane recent abu ne ko ba recent ba. Kusan wannan ita ce amsar ku, muhimmiyar amsar da mutane suke ta yawan tambaya ta akai, yau dai ga ta na amsa muku. Lalle muna godiya sosai da irin gudunmawar ku ta bibiya da kuma sauraron abin da ake. Za kuma mu ci gaba da kiyayewa da tsaftacewa wajen ganin ba mu kawo muku abin da ba haka yake ba, komai ƙanƙantarsa. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan nan wannan handle ɗin na TikTok, akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ga kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.